Don ka gane yayi maka ɗin. To muna roƙon Allah ta'ala kada ya janye mana ni'imominmu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗaukaka darajar waɗanda suka yi riko da Alƙur'ani. A duk lokacin da al'umma ta riƙe Ƙur'ani, to sai Allah ta'ala ya ɗaga ta. Allah ta'ala shine wanda ya ƙasƙanta waɗanda suka aje Alƙur'ani gefe guda. Al'ummar da take ganin al'amarinta zai yi kyau ba da Alƙur'ani ba, ko kuma Alƙur'ani shine baya, ko magani ake yi, idan ka ga mutum yana magani da Alƙur'ani, to ƙila an buga, an kai gabas, an kai yamma, an rasa yadda za a yi, sai a ce to a koma Ƙur'ani mana. To tunda ba a yadda da shi ba tun farko, ko an koma mashi ba abin da zai faru. Allah ka gyara zuciyarmu. Shi Alƙur'ani ba na baya ba ne, shine farko. Ya kamata kowa ya yarda da shi kuma kowa ya imani da shi. Waɗanda suka yi riko da Alƙur'ani riko na gaske, Allah yana ɗaga darajarsu. Waɗanda suka kau da kai daga Alƙur'ani da dokokinsa, Allah yana ƙasƙanta su, yana wulaƙanta su. Ɗan misalin da zaka kalla, ka duba Falastinu. Falastinu ƙasa ce ta musulmi, suna kewaye da manya-manyan ƙasashen Larabawa. Masar akwai sama da mutum miliyan 100 a Egypt, akwai sama da mutum miliyan kaza a can, amma suna kallo ana dagargaza 'yan uwansu, ana kashe yara da mata, ana cin mutuncin mutane, ba sa iya taɓuka komi saboda sun lalacen da babu abin da za su iya yi. Lalacewa ce. Kuma waɗannan Larabawan sai ka shiga cikinsu za ka gane tuni sun aje addini. Kwanan baya ina kallon wani clip da ake yawo a kasuwa ko a kan layi, Balarabe ɗan Balarabe ɗan Balarabiya, a sanya masa abun magana a ce ya karanta Alƙur'ani, ya ce shi bai iya karanta Ƙur'ani ba, ko sura ɗaya ko inna ɗaya na bai iya ba. Al'ummar da ta aje Alƙur'ani gefe, dole jikinta ya gaya mata. Dama da Ƙur'anin ne Allah ya karɓe mulki daga Kisra, daga Kaisar, daga manya-manyan super power na duniya. Dalilin Ƙur'anin ne Allah ya danka wa musulmi. A lokacin da suka janye daga Ƙur'anin, sai Allah ya ɗauko 'ya'yan Kisra da 'ya'yan Kaisar, sai ya sake ɗora a kansu, sai su koma suna neman albarka a wurinsu. Allah ka gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, Allah ta'ala yana cewa duk wanda ya kau da kai daga ambato na, malamai suka ce Alƙur'ani ake nufi. Duk mutumin da ya kau da kai daga dokokin Allah na Alƙur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana da wata irin rayuwa mai kunci. Ko yana da arziki bai jin daɗin arzikin, ko yana da lafiya bai jin daɗin lafiyar, kai ko me yake da shi baya jin daɗin wannan abu. Yana da rayuwa mai tsananin kunci. Ranar tashin alkiyama Allah zai tashe shi cikin mummunan hali na makanta. Allah ya tsare mu. Wato manzon mu Annabi Muhammad yana daga cikin abin da ya yi na farko mai da hankali akan zubawa sahabbansa littafin Allah, wato shine Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce shi wannan Alƙur'ani, bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladhina utul ilm. Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu wanda Allah ta'ala ya sanya shi a cikin zukatan mutanen da Allah ya ba su ilimi. Me yasa Allah ya ce suna da ilimi? Duk wani ilimin da ke gare ka, wanda yake da ilimin Alƙur'ani yana gaba da kai. Allah ya tabbatar da wannan, manzon Allah ya tabbatar da wannan. Shi yasa al'ummar da ta riƙe Alƙur'ani ya zama mata fitila a duk abin da za ta yi, wannan al'umma ba a cin galaba a kanta. Al'ummar da ta mai da Alƙur'ani littafin da ba a neman shi sai an yi sabon gida, sai a kira gardawa su karanta mun Ƙur'ani, ko na buɗe sabon kanti sai in kira gardawa su karanta mun Alƙur'ani. Allah bai sauke Ƙur'ani don a karanta shi an yi shago ba. Haka nan Allah bai sauke Ƙur'ani don a karanta shi an yi sabon gida ba. Allah ya sauke Alƙur'ani ne domin a yi aiki da shi. Babban malamin musulunci Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Sahihu Kitabil Fawaid yayi magana akan hajarul Qur'an. Yace ƙauracewa Alƙur'ani yana zuwa ne ta ɓangare kamar guda biyar. Ɓangare na farko, hajiru qira'atihi wa sama'ihi wal isga'i ilaihi, wato ƙauracewa karanta Alƙur'ani. Wani mutum bai karanta Alƙur'ani, bai sauraron sa a mota, bai sauraron sa a gida. Shi kuma a nan ya faɗi, yana daga cikin waɗanda ranar tashin alƙiyama za su samu matsala. Na biyu shine hajarul amal bihi, ƙauracewa aiki da Ƙur'ani, wanda wannan shine mugun ciwo ma da ya kama al'ummar gaba ɗaya. Da wuya mutum ya tashi sakin aure ko ɗaura aure ya saurari Ƙur'ani.
Wanda baya halatta kawai ka saki matarka dan ranka ya ɓaci. Dole sai ka tabbatar tana cikin tsarki domin kai sakin da bai saba ma Qur'ani ba. Dole sai ka tabbatar cewa lokacin da za a sake ta tana kan gabar saki, tana kan gabar idda, in ma sakin za kai. Kuma wannan ma banda kasancewarsa biyayya ga Allah ya zama advantage gare ka. Maimakon kai ɓaramɓarama kana neman malam wane da malam wane su kwato ka daga ɓaramɓarama ka ta jiya da daddare, kana nema ya za a yi a gyara. Idan da ka bi Ƙur'ani ba kai ɓaramɓarama ba, to in Allah ya kai mu gobe za ka samu zuciyarka ta yi sanyi, sai abin ma ya wuce. Amma mutane ba su ji. Ba ka da iko mutum ya ce ya mai da matarsa gida, ka ce ya tace ba za ta koma ba, kai kuma awa kai ne wa kai kuma? Sai dai ka bi wata hanya kuma. Amma Ƙur'ani ya ba shi dama in ya ce ya maida ta maidu. Wannan misali ne kawai nake buga mana. Haka nan idan za a ci bashi a rubuta, wannan aya ba arna ke aiki da ita ba. Ka isa ka je banki a baka kuɗi haka nan. Amma mu ba, mutum ya zo cin bashi ka ce a rubuta, wani baka yarda da ni ba ne? A'a, ubangijin ka ne bai yarda da kai ba. Don haka ni kuma mai bi ne ga ubangijin naka. Don haka tun da bai yarda da kai ba, ni ma ban yarda da kai ba, a rubuta. Mutum nawa kuɗinsa ya tafi saboda rashin rubutu? Idan zan kawo misali magana za ta kare a nan. Don haka ƙauracewa Alƙur'ani ciwo ne, inna kullum fiha. Wani ba ruwan shi da magani da Ƙur'ani. Haka nan dai ɓangare ɓangare. Don haka riƙe Alƙur'ani shine daraja na wannan wato al'umma. Shi ko Alƙur'ani wani littafi ne da Allah yake aje shi a zuciya, domin ita zuciya ita ce wurin aje duk wani sako na alheri ko na sharri. Sai ka tambayi kanka, kai taka zuciyar menene a ciki? Alheri ka zuba ko sharri ne a cikin zuciyarka? Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, wannan Alƙur'ani magana Allah ne wanda ake ce gagari misali ko gagari badau. To kaji, kuma shi Alƙur'ani shi kaɗai ne littafin da aka mai take wa innahu latanzilu rabbil alamin. Saukarwa ce ta ubangijin talikai. Allah shi ya saukar da wannan littafi ainihin Alƙur'ani a zuciyar manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hanyar ma da aka yaƙe mu, tunda Allah ya ce bilisanin arabiyyin mubin, Allah ya sauke Ƙur'ani da harshen Larabci mabayyani. Daga cikin hanyar da aka yaƙe mu, iyayenmu suna kallo, dattawanmu suna kallo, 'yan bokonmu suna kallo, duk wani abin da yake da alaƙa da musuluncinmu ana cire shi a gwamnati, mu kasa magana. Wani lokaci muna kasa magana ne saboda baƙin tsoro, shi ke hana magana. Wani lokaci kuma hada munafunci, shi ke hana magana. Misali, muna kallo ƙasar nan aka cire ajami, sai da Allah ku su me ajami yanzu ma wa iya ajami? A'a, a ga rubutun ajami baro baro akan ₦10, wannan izza ce gare mu. Amma muna kallo arnan nan bai ji kunya ba, su ba su da kunya, ya cire kuma aka zauna lafiya saboda lalacewanmu. Yanzu ka duba Arabic schools, gara ma nan ku, mu wani magana Arabic ake? Ina ma za ga Arabic school din, ina take? Duk an kashe Arabic din. Arabic alama ce daga cikin alamomin musulunci. Tunda Alkur'ani da Larabci yake, kada ku yadda a kashe Larabci. Amma ina, muna ji muna gani an kashe Larabci. Duk inda ake dan koyan wani abu da yake da alaka da musulunci suna bi a hankali, tunda su suna tafiya ne akan ajanda. Mu ne kawai za a yi zaɓe, 'yan majalisa daga arewa su taru su tafi majalisa, ba su da wata ajanda, kawai in kowa ya zo ne su zo su zauna kawai ga su. Amma waɗancan suna da ajandar yankin su, suna nan suna tirka-tirka saboda arzikin ƙasa a ƙarƙashin tsarin demokaradiyya. In baka san wannan baka sani yadda ka san ana warwaso, ka san almajiran aji abinci suna wawa ko haka arzikin ƙasa yake. Shi yasa aka kwashi tiriliyan 16 a budget, aka yi wasu titi, ku kuma aka bar ku cikin duhu saboda ba ku da 'yan warwaso. In za a yi warwaso, ka tura wanda ya iya wawa, yawwa, wanda daga zuwa zai yi fada, zai nuna yankinsa ya sani. A rubuta ka cikin terrorist, a rubuta ka cikin kaza, ba damuwa ba ne. In ba ka iyawa, dawo gida ka zauna, mu tura mafaɗaci ko mu tura wanda ke iya magana. Don wuri ne na marasa kunya, mutane ne da ba su da kunya. Wa'yancan yankin suna ji suna gani za su cuce ku su ɗaga nasu, suna ji suna gani za su ɗauki haƙƙinku su ƙyale ku ba ku da shi. Idan kai ma baka nuna tsaurin ido ba, wallahi ba za ku samu komi ba. Haka ake tafiya. Don haka muke kira ga al'ummar mu, ko ina ka samu kanka, akwai wanda zai yi aiki a ofis har ya gama bai kai kowa ba. Kuna nan aka tsaye da wani dan majalisa, ina ga daga nan jihar Katsina, yake mata tambaya, mutum sama da 800 ta ɗauka aiki. Ina ga ko Kano ne ta ɗau mutum ɗaya. Ba su da kunya.
Idan kai shiru haka za a tafi. Kuma ka tambaya bayan wannan binciken, to me aka yi? A shikenan, kun da ya gani a TV, to kun ga yadda aka cuce ku, nan gaba sai ku sai da za ku yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan littafin Allah Alƙur'ani shine littafi ɗaya tilo da ake ibada da shi. Allah ta'ala ya ce amman huwa qanitun, shin kaga wanda yake cikin tsoron Allah ana allaili ko wato cikin dare yana sujada, yana tsayuwa, yana ta sallah, yana tsoron abin da zai faru a lahira, yana fatan rahama ubangijinsa. Bi ma'ana idan kuka riƙe qiyamul laili yana daga cikin abin da zai taimaka mu fita daga wannan masifa da muke ciki. Mu koma ga Allah mu yi ta sallah da mu da matanmu da 'ya'yanmu. Da ba haka muke ba, me yasa yau muka samu kanmu a haka? Ba zaman lafiya, ba zaman lafiya a arewa fa, amma ba yankin da zai yadda a ci gaba da kashe al'ummarsa, a kashe 50 yau, a kashe 70 gobe, a kama guda kaza a tafi da su daji, a ɗebe 'yan makaranta. Wallahi ba yankin da zai karɓi wannan wulakancin a Najeriya sai arewa. Babu yankin da zai karɓi wannan a Najeriya sai arewa. In banda ma Allah ya mana albarka haihuwa, kisa ake ƙara tuttuɓowa muke, in banda haka da mun ƙare. Wallahi in ba dan albarka haihuwa da Allah ya mana ba, da mun san ana kisan mu, domin zara baya barin me a kashe mutum 50 lokaci guda, 30 lokaci guda, 70 lokaci guda, kuma kun shiru. A'a, ya kamata masu shekaru, dattawa, sarakuna, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, matasa masu karatun zamani, a ce da sake mu zo mu yi karatun tanatsu, a zauna a gaya za a kawo ƙarshen wannan al'amari. Bai yiwa a ce yankinmu ne kaɗai ke da insecurity, bai yiwa. Wannan hira ce. Kuma duk abin nan da ake yi, yadda ka san drama, a ce maka wai an siyo wani jirgi, amma wanda suka saida maka jirgin wai sun hana ka kai aiki da jirgin don ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da ƙarya za ka yi, kai wadda za ta karbu. Ko ƙarya za ka yi, kai wadda za ta karbu. To me amfanin sayan jirgin in dai ba za a yi faɗan da shi ba? Yana da amfani? Bai rana ba. Wannan yankin namu idan aka ci gaba a haka, za a kai lokacin da ko ƙofar gida ba mu iya fita. Wannan ita ce gaskiya. Wannan abin da nake faɗa wani fa baya jin daɗi, ni ma fa bani jin daɗi, amma ina son ka gane cewa ko dai mu yi maganin abun ko abun ya maganin mu, mu dai san abun yi. Arewa kaɗai za a yi ma wannan wulakancin. Ko kwana-kwanan nan da aka bar mutane cikin duhu, kana magana arewa kenan. Waɗancan wallahi baka isa ba, baka isa ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Shi yasa Alƙur'ani in ya zauna yana gaya muku yadda za ku yi, ba ku saurara ba, wani ku sai ya zo ya muku abin da ya ga dama kuma ya tafi lafiya. Ka duba Alƙur'ani, ba abin da Ƙur'ani bai gaya mana ba game da wasunmu, ba abin da Alƙur'ani bai gaya mana ba game da rayuwa, ba abin da Alƙur'ani bai gaya mana ba game da duk abin da ya kamata mu sani, amma dai abin bai mana rana ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Ɗan uwa, wannan Alƙur'ani da shi ne Allah ya ƙalubalanci duniya gaba ɗaya da sura mafi gajarta. Misali ka ɗauki inna ɗaina ko wal asri. Idan akwai wanda yake ganin balarabe ne shi ya zo da sura ko da wal asri ne, aka rasa wanda zai yi, ko sura 10 ko Alƙur'ani kai ko da sura gajera aka rasa wanda zai yi. Wannan ya nuna maka cewa babu shakka Alƙur'ani littafi ne da ya zo daga Allah. To tunda mun yadda littafin nan daga Allah yake, duniyan nan ta Allah ce, ɗan adam na Allah ne, duk abin da ka gani na Allah ne, shin me ke hana mu zauna mu saurari Ƙur'anin nan sauraron basira, ta yadda za mu gane wai daga ina muka saki layi, daga ina? To kaji malaman da suke kai an kashe Islamic studies a makarantu. Daga cikin hanyoyin da suka yaƙe mu, wai malamin Islamic studies saboda rashin mutunci wai shi za a ba bulala na dukan yara. Da haka za ga yana da baƙin jini a makaranta. Malamin Ƙur'ani ba aikin shi dukan yara ba, ba aikin shi kenan ba, shi tarbiyya yake koyarwa da nuna tausayi, domin manzon mu Annabi Muhammad ya fi kowa tausayi. Ya za a yi mai karantar da saƙon Annabi kuma shine mai dukan yara? Akwai hankali a nan wurin? Amma haka ake yi, duk mun sani. Sannan za a kai subject ɗin Islamic studies can ƙarshe ƙarfe 1 rana, mutum ya gaji yana haka ƙarfe 1 rana, makayi sharri iri-iri. Akwai makarantun da na sani a Abuja babu malamin Islamic studies, kamar ka ce almost 90% malamin Islamic studies babu. Subject ɗin yana nan a ciki, To da haka in ba malamin ana tafiya wata sai a ce tun da bai da amfani a cire shi. Dama mai ake so? A cire shi. Haka abin yake tafiya. Akwai inda na koyar, na zo na yi teaching practice na wuce, sai dai na zama voluntary teacher saboda ba malamin subject ɗin. Kuma sai ka ga mutanenmu su ne manya. Wai me muka ɗauki alƙur'anin nan? Muna ganin kamar bai da amfani ne gare mu? Ashe ba baiwa ba ne Allah ya mana ya mai da mu al'umma alƙur'ani. Idan da wasu suke da wannan alƙur'anin, kai ba alƙur'ani ba, aya ɗaya a cikinsa, wani ba Yahuda ya ce Umar ɗan Khattabi, da mu wannan ayar Allah ya sauke mawa, da ranar da ayar ta sauka sai mun maida ta ranar Idi. Aya guda, amma mu ga alƙur'anin a hannunmu, duk abin da zai sa a karanta ƙur'ani an soke shi cikin hikima. To kaji cikin hikima wanda ya ƙoƙari cikinmu ya maida alƙur'ani littafin neman abinci. Mai ƙoƙari kenan fa, ya koya alƙur'ani don ya riƙa zuwa gasar karatu. Yau a bashi rediyo, gobe a bashi agogo, jibi a bashi talabishin, an yi ƙoƙari a bashi kujerar Makka. Ha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah bai sauke Ƙur'ani don wannan aikin ba. Ƙoƙari ne a ƙarfafi yara su karatu, ba matsala, amma wasila ce ba gaya ba, ba shine manufar ba. Manufar Ƙur'ani shine ya shigo aurenmu, ya shiga kasuwarmu, ya shiga halayenmu, ya shiga 'ya'yanmu, ya shiga matanmu, ya shiga jikinmu. In Alƙur'ani ya shige mu, duk waɗanda muka yi mu'amala da su sai sun gane daban muke. Ba wai musulunci aka yi 100% ba lokacin da aka yi Jaiz Bank da sauran bankunan da ake cewa wai na musulunci ne, amma ɗan sunan aka kara da 'yan wasu abubuwa kaɗan na musulunci, ba da yawa ba. Amma yau Inyamuri ya gano cewa wannan da ke da ɗan alaƙa da musulunci ya fi nashi. Don haka yau ba wanda ya kai Inyamurai buɗe account a Jaiz da karɓar bashi suna amfana. Ba wai dan yana son musuluncin ba, a'a, kuɗin musulman da yana buƙata, amma musuluncin bai so. Ku da kuke da abin da duniya ba ta iya kafaɗa da kafaɗa da ku in dai ba ta riko da irin shi ba. Shi ne Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani so ake musan shi. Ya zo da maganar kasuwanci, ya zo da zakka. In ka ji ana poverty alleviation program na gaskiya, yana Ƙur'ani. Duk wani ɗan siyasa da ya ce maka zai kawo da fatara, wallahi dai ƙara muku fatara, saboda hanyar da zai biyo ba mai bullewa ce. Ko da yana da zuciyar haka ɗin, tsarin ba zai ba shi dama ya iya kawo da fatara ba, bai iyawa. Amma tsarin da Allah ya yi na zakka, kuma ya jera waɗanda za a ba zakkan da yadda za a yi zakkan, idan aka bi tsarin Allah fatara za ta kauce. Shi yasa zamanin Umar ɗan Abdulaziz, Allah ya ji kansa da rahama, ba tenuwa ɗaya yayi ba, shekara 2 kawai yayi yana khalifa, aka nemi wanda za a ba zakka aka rasa. Idan ka tashi a masallaci ka ce ga zakka na fitar, wanda yake da buƙata ya same ni gida ya karɓi zakkan nan ko ya zo ya karɓa, sai wani ya ɗaga hannu ya ce in ka samu mai so akwai ta gidana ya zo ya haɗa da ita. Yanzu ka ce za ka ba da zakka ka gani ko da 1000 ɗaya ce, sai wani ya karya wani saboda bala'in fatara. Don haka Allah shi ya san bayi, ya san wannan duniya, sai ce ala ya alamu man khalaqa. Ashe wanda ya halicci bayi ba shi ya san tsarin da ya dace tafiyar da bayin ba. Duk wanda ya kawo tsarinsa, in dai ba wancan na Allah ɗin ba na Ƙur'ani, hanya ce close, za a yi ta tafiya, amma can ƙarshe za a gane ba ta bullewa, sai a dawo baya. Allah ka ba mu iko mu gyara. Abin da muke cewa shine huɗubar tana baka saƙo ne akan mu koma ma Ƙur'ani a lokacin da za mu yi kasuwanci, mu koma ma Ƙur'ani a auratayya, mu koma Ƙur'ani ya nuna mana amana, mu koma Ƙur'ani ya nuna mana tausayi, mu koma Ƙur'ani ya nuna mana mu'amala. Idan muka riƙe Alƙur'ani ta kowane ɓangare, to babu wanda zai iya zuwa ya keta mu. Amma a yanzu kam malam an keta mutuncinmu. A yanzu kam a duniyar nan an keta mutuncinmu. Wannan abin da ake na kashe mutane, wato yana damuna ba dare ba rana, yana damuna. Kuma karkace a Katsina ake yi ko a Zamfara, a'a, har Abuja ba wani tsaro, duk ƙarya ce. 12 dare kai ta yawo. A satin can na dawo taro ƙarfe 3 dare, 2:30 zuwa 3, ba kowa. 'Yan sandan da suke damun ka zuwa 9 dare ne 10 duk sun gudu. Ba tsaron da ake magana ba shi. Tsakanin Maitama da wajenmu bai kai kilomita 2 ba zuwa 3.
Aka tsallako aka ɗauke mutum, aka ce ba da miliyan 50. Ina tsaron yake? Miliyan 50. So kar ka ɗauka a nan ne, a'a, ɗauke-ɗauken ko ina ana yi. Yau da zan faɗi wata magana ta ɓata a gwamnati rai, an jima za ga an kamo ni. Amma Bello Turji yana live a TikTok, yana live a Facebook, amma duk ba a san inda yake ba. Kai, wannan abu daban mamaki yake. Ni ne ka san inda nake, dan na ce a kula da haƙƙin jama'a, dan na ce a tausaya bayan Allah, dan na ce a tsara amana, dan na karanta Ƙur'ani na faɗi saƙonsa, za ka ce a nemo ni? Ba sai ka nemo ni ba, ina na fili. Amma mu sani abin da ya ci wani ba zai bar wani ba, ko ba haka ba? Tun abin yana cin talaka sai ya dawo kanka. Muna da cikakken history, ba littafin da ya ba da tarihin da ba shi irin Ƙur'ani, babu shi. Babu littafin da ya ba da history na gaske kuma labari mai daɗi, labari mai daidai, mai adalci irin Ƙur'ani. Duk abin da kake nema yana nan cikin Ƙur'ani. Shin wai me yasa al'ummar nan ta ga ya dace ta yi nisa da Ƙur'ani? Yau fa ko Ƙur'ani kake karantarwa, to daidai ka shiga cikin 'yan maula, ko ba ka ba? Cewa na ai anakallahu ne malamin Ƙur'ani. A irin al'ummar da Ƙur'anin bai da daraja ne anakallahu bai da daraja, amma anakallahu babba ne, tunda annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ya fi ku gaba ɗaya wanda ya koyi Ƙur'ani ya koyar da shi. Annabi ya ce ya fi ku, tunda ko annabi ya ce ya fi mu, to ya fi mu. Ka iya fin shi kuɗi, ka iya fin shi matsayi, amma a wurin Allah yana gaba da kai. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Me yasa? Saboda saƙon Ubangiji yana tare da shi, yana tare da shi. Don haka yan uwa, mu mai da hankali kan alƙur'ani. Mun yi nisa da alƙur'ani, nisa matuƙar nisa. Hakikatan abubuwan da muke yi da alƙur'ani ba abin da aka samu ba ne. Wani ma ya ga dama ya je a ta rubuta masa ƙur'ani ana wankewa yana sha. Shi gani yake in yana sha shi kenan. A'a, wa ya ce ka sha? Wannan baƙin gawayi kake sha tukun kai. Maganar da ake, ina Allah ya hana ka ka bari, ina ya ce ka yi ka yi. Amma shaye-shayen rubutu ba inda zai kai ka. Duniya ta ci gaba da yawa nan, ai na san masu yawo ne ko a duniya. Ka duba ƙasashen da musulunci yake da ƙarfi irin su Indonesia da sauransu, ka duba yadda ake ci gaba saboda ɗan kwatantawa da mai da hankali kan harkokin addini. Amma mu ba ma ci gaban da ya kamata mu samu. Allah ya gyara zuciyarmu. Yan uwa, mu sani cewa wannan alƙur'ani shine wasu suka zargi manzon Allah cewa wannan alƙur'anin ƙirƙiro shi yayi. Allah ta'ala ya ce idan ƙirƙiro shi yayi, su ma su je su kawo irin shi in suna da gaskiya. Suka ainihin kasa. Babu ko shakka wannan littafi na Allah alƙur'ani, ko lokacin da aka ce annabi ya rasu, alƙur'anin nan ba haɗe yake ba. Zamanin Abubakar aka ce a zo a haɗe ƙur'ani wuri guda, sai da aka yi amfani da masanan ƙur'ani. Kaga waɗannan alarammomi gwanaye da kake gani masu karanta ƙur'ani cikin al'umma, wani tsaro ne da Allah ya aje ya ba alƙur'ani. Waɗannan gwanaye da kake gani suna da matuƙar muhimmanci. Yawa, ni abin da ban yarda da shi da jiya da yau da gobe ban yarda da shi shine bara. Ita bara ba ta da alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa. Ita bara, bara daban, koyon ƙur'ani daban. Babu al'ummar da suke da falala a cikinmu irin waɗannan gwanayen ƙur'ani. Amma kuma bara ba musulunci ba ce. Shi yasa ma ka ga Bahaushe kaɗai ke bara. Yawwa, binnan Yarbawa ba su da malamai? Ka taɓa ganin bai rabe da kwanan bara? Sai Bahaushe. Almajirai 70 bu su yi nan kamar ƙudan zuma, 30 su yi nan, 20 su yi nan. A'a, wanda ya aika ɗansa karatun ƙur'ani ya kyauta, amma ya haɗa mai da buhun masara da buhun shinkafa da kayan abinci. Ba kai ka haife shi ba? Ka haifi ɗa ka sako ma duniya ta ciyan maka, ana haka ne? A ina Allah ya faɗi haka? A ina musulunci ya faɗi haka? Bara daban, karatun ƙur'ani daban. Allah ka gyara zuciyarmu. A gurguje yan uwa, wata rana Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya gamu da Zaidu ɗan Sabit. Umar ɗan Khattabi shine shugaban musulmi gaba ɗaya. Zaidu ɗan Sabit ɗaya ne daga cikin gwamnoninsa a Makka. Sai ya gamu da shi, a matsayinka na gwamna ka baro jihar ka da kake gwamna a jiha, wa ka aje? Ya ce manista kalafta ala ahlil wadi, wa ka aje a matsayinka ka taso ka baro kujerar?
Sai ya ce istakhlaftu alaihim Ibnu Abza, na aje musu wani mutum da ake kiransa Ibnu Abza. Umar ya ji wani mutum bako bai san shi ba, ya ce waman Ibnu Abza, wane ne kuma Ibnu Abza? Sai ya ce walin min mawalina, ɗaya ne daga cikin bayinmu, ɗaya ne daga cikin wato mai ake cewa bawan da aka yanta, bara ko bara, ɗaya ne daga cikin baranyinmu. Umar ya ce kai balarabe kake shugabantar mu bawa, ka san larabawa da suke bawa za ka ɗora a kansu? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce saboda innahu qari'un likitabillah, mahaddacin qur'ani ne, wa alimun bil fara'id, kuma ya san hukunce hukunce, ya san gado, shi yasa na ɗora shi, dan ba a ɗora jahili a bar mai ilimi. Duk al'umma da ta sa makaho a gaba, to the blind cannot lead the blind, rami akai da ko ba haka ba? Ya ce don haka na ɗora shi, ka ji dalilin da yasa na ɗora shi. Sai ya ce ka yi daidai kuma ka yi gaskiya, domin na ji manzon ku Annabi Muhammad yana cewa inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman, Allah zai daga darajar wasu mutane saboda rukun su da alqur'ani, wa yada'u bihi akharin, Allah zai saukar da darajar wasu mutane ƙasa saboda sakaci da mai alqur'ani. To yanzu sai ka duba a ina muke, muna cikin waɗanda aka daga da qur'ani ko muna cikin waɗanda aka sauke don sakaci da qur'ani? Ita fa magana ko te maka daɗi ko ka te maka daɗi, haka za ka karɓe ta. Ba ka gane gaskiya tana da fa'ida sai ran da ka samu kanka kai aka zalunta. Muna ganewa? Idan kai aka yi wa sata aka kama ɓarawan za a yanke hannun shi, baka jin tausayin shi, amma in kai kai sata kana so a bakka, ai kai ne macucin. Wanda ya zo karɓar bashi zai yi cuta, bai so a rubuta dan ba kuɗin shi ba ne, amma shi mai kuɗin yana so a rubuta saboda security kuɗinsa, saboda tsaro. Kenan ita doka wanda za a applying dokan a kansa, za a ɗabbaka ta kansa, ba ya so. Haka muke saboda me? Tsananin son zuciya. Amma wallahi jama'a, wallahi lazim, in za mu yi riko da ƙur'ani da dokokinsa, za mu zauna lafiya, al'umma za ta zauna lafiya, masifun da suke damun mu za su yi gaba kamar ba a taɓa yi ba. Amma matuƙar muka aje alƙur'ani a matsayin option na ƙarshe, kamar wata mafita ce da in ba mafita ko an rasa yadda za a yi, ko sadda muka ga dama, to dai abin da za mu gani yau ya ɓata mana rai daban, gobe za mu iya ganin sabo ya ɓata mana rai, jibi mu sake ganin sabo. Iyayenmu da yawansu ba su da karatun ƙur'anin ma da yawa, bi ma'ana karatun tiriyan tiriyan sai kaga wani ba shi. Amma wallahi duk gidan da ka shiga kasan gidan na akwai alƙur'ani. Ba ka ganin mata bisa titi suna yawo da sunan wayewa, gari ya waye, matarka ta fita ta bar 'ya'yanka uku a gida, ka tafi aiki, ita ma ta tafi aiki, wancan ma tsallake, wa aka ban ma yara, kowa ya kama gabansa. Al'ummar da ta samu kanta a haka dole al'amura su kwance mata zuwa gaba. Wani abu da ya taso kwanan nan bai daɗe, bai fi shekara 2 ba, a Faransa, daga cikin koke da suke yi, matsala ce ta taso a zauna, saboda suna daga cikin ƙasar da tafi yawan mata masu barin gidaje su bar 'ya'ya, suna daga cikin da suka samu matsalar tarbiyya. Shine suka yi wasu conference conference na yadda za a magance wannan matsalar fitan mata. Fitan mata, bayan Allah da ya tashi cewa mata su zauna gida, Allah bai ce ku zauna gida ba, ce wa karna, kalmar da Allah ya kawo, mata ku dawwama ku tabbata. To kaji majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'mali, almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Kaji karatun yadda yake. Mutuncin ya mace gida ne. Ba ana cewa aiki haramun ba ne, a'a, amma ana so ka san wani abu. Duk lokacin da yaro ko yarinya mai kwaba mace ya gaba ko mai kwaba masa ya gaba, za a samu wagegen gibi. Wannan shine saƙon. Kuma ko muna so ko ba mu so, mun san haka ne. Sai dai mu ki karɓar gaskiya saboda son zuciya, amma mun san haka ne. Ilahi ko abin da nake so rufe mana da shi jama'a, ba kowane abu ake tallatawa bawa ya karɓa ba. Ba kowane abu ake tallatawa bawa ya karɓa ba. Da yawa lokaci ne yake matse mana idan muna magana kan addini, saboda lokacin zaka samu ɗan ƙarami ne, ɗan tsut, ko ba haka ba, ɗan kaɗan yake. Mu koma mu yi bita game da littafin Allah, za ka samu kaso 90 ko 80 na Alƙur'ani ko dai ba mu san shi ba ko ba mu aiki da shi. Amma dukkanmu nan kowa ya tashi ya ga iyayenmu suna bin Ƙur'ani. Bi ma'ana ba gidan da ba tsari, tsari na mace. Ai kaga aure mustahabi ne, sunna, ba dole ba ne sai kai aure. In ko kai aure to tsari wajibi ne ka tsare matarka. Mutum nawa ke tsare matar shi?
Ɗaya daga cikin magabata ce duk lokacin da mata suka samu 'yanci suka fito bisa titi, wannan al'umma ta buɗe wa kanta ƙofar fitina. Kawai in an yi maganar, kar ka kalle ni tahiya ta zan, a'a, ka kalli maganar, haka take ko ba haka take ba. Idan mata suna fitowa titi batsar, dole a samu zina ta yawa, dole a samu ma'argo yawa, dole a samu fasadi yawa, abubuwa iri-iri akan tsari. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Wannan nasin Qur'ani ne. Ina muka kai shi? Hijabin da aka ce mata su sa, malamai suka ce hijabi yana da doka ɗaya ɗaya, doka guda takwas. Bi ma'ana duk hijabin da bai cika sharuɗan nan guda takwas ba, bai ma zama hijabi ba. Ka duba tafsiru ayatul ahkam na Imam Sabuni. Ina za mu kai wannan? Yau cikin mu nan mutum nawa ne yarsa take da smartphone? Kuma kana tambayar mutane waya aka samu tabarbarewar tarbiyya, waya aka yi ka ta lalace. Ya za ka ba yarka smartphone kuma ka ce ba za ta lalace ba? Ka san da wa ke ƙetarawa ya ci mutuncinka, ya wa yarka abin da ya ga dama ta hanyar smartphone da ka bata? Kai ma fa ka ce smart. Menene smart? Muka akan mu gaskiya. Muna tambaya daga ina matsalar mu take. Ya za ka ɗauka yarinya baliga ka bata waya? Ta ina ya za a zanna lahiya? Dame dame ake gani? Duk imaninka in kana ganin tsaraici yau da gobe, kana ganin sai mutum ya harbu. Mu lura da wannan, mu kalli wannan. Duk abin da za ka ɗauko sai ka ga mun kife. Duk abin da ka ɗauko za ga mun kife. Ku anfusakum ko wa ahlikum ko nara. Wannan ba aya bace, ba doka bace. Ka duba mu gaba ɗaya cikin mu waye ba magulmaci ba? Jira kawai muke kunnen mu buɗe yake ji gulma. Da wanda ya kawo gulma da wanda ya ji gulma, mai sunan su? Magulmata. In ja'akum fasiqun binabain fatabayyanu ko fatasabbatu, fatabayyanu fatasabbatu. Mutum nawa ne in aka kawo mai labari yake bincike kafin ya ɗau mataki? Mutum nawa ne? Da waye da waye yake haka? Mu kalli ta ina matsaloli ke shigo mana al'amuran mu su yi mai su je gwalgwale su dame. Da yawa nakan tsaya irin wannan matsayi in rasa ma menene abin da ke damun mu, saboda yadda al'ummar mu ta shiga. Mu da muke rayuwa a Abuja, idonmu yana ganin abin da yake gani, idonmu yana ganin abin da yake gani. Kuma mutum je ɗauko wancan abin ya zo kawo shi nan, yana so ya mai da nan wurin irin can wurin. Mu ma jarabawa ce, cira ne ya kai mu. Ato ka fito gidanka kafin kai kwana an zube kwalaban giya na good morning sa, wanda ba jarabawa ce? Jarabawa ce. Allah ka gyara zuciyar. Don haka ‘yan uwa mu sani cewa garin musulunci garin musulunci ne. Muna nan babu wanda ya tilasta ku sai kun yi abin da yake lalacewa ce, ba buƙata haka nan. Kawai abin da kuke buƙata ku zauna a matsayin ku na dattawa, ku ga ya za a yi mu ɗauki mataki wajen yawan fitan mata, yawan kaza, duk wata ne ƙofa da kuke ganin sharri ya shigo muku ku toshe. Ku ba da ɗan lokaci za ku ga yadda Allah zai gyara rayuwarku. Amma bai yiwuwa ku buɗe wa sharri ƙofa kuma ku ce ba zai shigo ba. Anya mutanen da aka nuna kwanan nan a social media a matsayin informa da wani wai yana likitan yana yi wa barayi allura ne ko menene kwanan nan cikin 'yan kwanakin nan. Abin da yake zuwa min a zuciya na ce yanzu wa'innan mutanen ba kaɗai sun kassara kansu ba a nan duniya fa, har zuri'arsu ma sun kassara zuri'arsu. Domin zuri'ar mutuncin yanzu kai ya za ka ɗauki ɗiyarka ka aure gidan mai taimakawa bandit? Za ka ba da ɗiyarka can wurin? Za ka bari ɗanka inda yana jin magana ka je can yau aure? Ku duba wannan bala'i. Shi yasa kafin ka yi abu ka yi me? Ka yi tunani. Wanda wai kai a baka kuɗi a zo a kashe ‘yan uwanka, yadda ka san wannan kamar dai irin hankalinsa hankalin jaki ne, ba tunani. Nawa za a baka? Wani ya ce an bashi 400,000. Buhu nawa za ta sai ma na masara? Wannan shi zai raba ka da talauci? ‘Yan uwanka na jini Su za a kashe ‘yan uwanka na addini don a baka kuɗi. Abin ya bani kunya, ba wai abin da za su samu a lahira na bala'i ba, na jinanan mutanen da suka yi sanadi aka hallaka, ba wannan ba ma tukun. A nan duniya ma sun wulaƙanta kansu, sun wulaƙanta zuri'arsu, sun wulaƙanta hatta addinin ma. Tunda abin da ba a taɓa tsammani daga musulmi ba, wala ta kullil kha'inina khasima. Allah ce kada ka taɓa zama mai taimakawa maha'inci, kada ka taɓa zama a ce ga maha'inci kai ka riƙa taimakon shi. Allah ce kada ka kuskura. Kama ya aka gare duka mutum hudun, kai wani ma da na gani a ciki dattijo ne, ina ganin wannan ya haife ni. Dattijo, nawa za a baka, mi za ka samu? Ana wahalar da al'umma. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Wannan hali da muke ciki Allah ya ba mu mafita. Littafin da Allah ya keɓe mu da shi ya ɗaga darajar mu Alƙur'ani, Allah ka ba mu ikon aiki da Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon karanta Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon karantar da 'ya'yanmu Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon mai da Alƙur'ani a matsayin madibinmu. Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Wannan jiha muna roƙon Allah ya zaunar da ita lafiya. Sauran jihohi Allah ka zaunar da su lafiya. Arewacin ƙasar nan da muke fama, Allah ka kawo mana mafita. Allah ka duba muka kawo mana mafita. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan yunwa da muke fama da ita, ya Allah ka ba mu abinci. Allah ka raba mu da wannan yunwa. Allah ka raba mu da wannan masifa da muke ciki. Allah ta'ala muke roƙo ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Shugabanninmu Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Allah ya riko da hannayensu zuwa ga aikata daidai. Allah ya tsare su daga zamewa. Allah ya ɗora su kan daidai. Allah ya ba su ikon yi wa al'umma adalci. Allah ka ba su ikon aikata daidai. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, mu dai ba mu da ƙasar da ta fita a wurin zama. To muna roƙon Allah ya zauna da ita lafiya. Allah ka shirya mana 'ya'yanmu. Allah ka shirya mana zuriya. Iyayenmu da suka gabata muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.